الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, an yi kwana biyu ba a kawo muku wannan karatun ba. Hakan ya faru ne saboda wato ɗan rashin lafiya da aka samu ba daidai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tada kafaɗa. Muna roƙon abin da muka karanta na daidai bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kuskuren mu, kuma Allah ya fi mana. Yau za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Ba tare da gon surutu ba, za mu tashi babu fadlut tauhid wa ma yakfuru min adh-dhunub, wato fadlut tauhid wa ma yakfuru min adh-dhunub, wato fadlut tauhidi da abin da tauhidi yake kankarewa na zunubi. Malamin dama salon shi ne ya fara da ayar Qur'ani kafin komai. Malai yake cewa wa qaulullahu ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Amma ya ce wato Allah subhanahu wa ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa allazina amanu, lalle wanda suka imani, wa lam yalbisu imanahum bizulmi, kuma ba su garwaye imanin zalunci ba. Zalunci shine shirka, zulm shine shirka, kamar yadda Luqman yake cewa ɗansa, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Malai yake ce ula'ika lahumul amn wa hum muhtadun, wato su ne waɗanda mai suke da aminci, su ne kuma da suke shiryayu, su ne wanda ba su shirka da Allah subhanahu wataala ba. Wanda ba su shirka da Allah ba su ne masu aminci, su ne masu mai shine masu kuma shirya. A malaika hadisi an Ubada bin Samit, an karɓo daga Ubada bin Samit radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lah, duk wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya, babu abin cancanta da bautawa sai Allah, wahdahu la sharika lah, shi kadai baya da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam wato bawan sa ne kuma manzon sa ne, wa anna Isa Abdullah wa rasuluhu, kuma annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma kalmar Allah ce tura zuwa ga Maryam, wa ruhu minhu, ruhi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wal jannatu haqqu, ya shaida kuma aljanna gaskiya ce, wan naru haqqu, haka wato wuta gaskiya ce, yadkhulullahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya cikin wato aljanna daidai abin da kusance kuna yi na aiki, wato daidai abin da mai kasance kuna yi na aiki. Ya zo a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yub'asu kullu abdun ala ma mata alaihi, kowane bawa za a tashi shi ne akan abin da yake yi na aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna kyakkyawan ƙarshe. Walahu ma fil hadis, sannan daga cikin sa da akwai wani hadisi kuma an Ubadata, an Utbani, daga Utbani, inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtagi bidhalika wajha Allah, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mawuta wanda ya ce la ilaha illallah yabtagi bidhalika wajha Allah, kuma ya tsayu akan haka neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga sharaɗin ba wai faɗin la ilaha illallah da baki ba kawai, a la ilaha illallah da baki ba za ta wadatar ba, sai mai sai da aiki, yabtaghi bi zalika wajhillah shine. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Musa ya rabbi alimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih. Annabi Musa yake cewa ya rabbi, ya ubangiji, alimni shay'in, ka sanar da ni wani abu, azkuruka wa ad'uka bihi, wato in dinga wato ambatanka da shi, in dinga roƙonka da shi. Qala qul ya Musa, sai Allah suna ce ka ce ya kai Musa, la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Qala ya rabbi, sai Annabi Musa ce ya rabbi, kullu ibadika yaquluna hadha, dukkan bayanka suna faɗin haka, kowa yana faɗi. Qala ya Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ce ya Musa, law anna as-samawati sab'a wa ma amrihinna ghairi wal ardi sab'i fi kaffatin la ilaha illallah fi kaffatin malat bihinna la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, law anna samawati sab'a, da dai wato sammai bakwai, wa amrihinna, da abubuwan da suke cikin sa, gairi banda ni, banda shi Allah subhanahu wa ta'ala, wal ardaini saba'i fi kafatin, da wato sammai da ƙasai su guda bakwai a cikin wato duka a cikin sashe guda na sikeli.
Wala ilaha illallah fi kafatin, ita kuma la ilaha tana cikin wani gehe guda na sikeli. Malat bihinna la ilaha illallah, la ilaha za ta rinjaye wannan wato sama da ƙasa ɗin za a dunkule cikin sa. La ilaha illallah. A wannan hadisin cikin sa idan ka lura za ga wani abu ya fito wanda yake nuna ƙara tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. A cikin faɗin Allah, cikin faɗin wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya Musa law anna sab'a samawati wa ma wa amrihinna, ka gani gairi yace banda ni, kaga Allah yana ina, yana sama. Walla ardi sab'a, da wato kasai guda bakwai, fi kafata, ya ba ce gairi ba saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka akan bayinsa, yana sama. Rawahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya rawaito shi, wa Hakim da Hakim, wa sahahu kuma ya inganta shi. Wal Tirmizi, a hadisin Tirmizi, wa hasanahu, kuma Tirmizi ya ce hadisi ne mai kyau. An Anas, daga Anas bin Malik, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ibnu adam law ataitani bi qarabil ardi khadaya, yace ya kai dan adam da zaka zo min da wato abin ga girman yawan ƙasa na zunubi, sun malakataitani lan tushrika bi shay'a, sannan ka same ni baka shirka ni da kowa ba, baka dan da kowa ba a cikin abin da yake ibada ne, la'ataitika bi qarabiha maghfira, ni kuma zan zo maka misalin ta na gafara, inji Allah subhanahu wata'ala. Allahu akbar. Wannan kaɗai ya isa nuna mutane falalar tauhidi, abin da tauhidi ake samun aminci, da tauhidi mutum yake zuwa lafira babu ɗar. Tauhidi duniya ne yan uwa, tauhidi shine maganin kowace waraka. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya datar da mu. Duk kuma wanda bai gane da Allah ana iya saukar da wato abin da yake tambaya ne a comment. Abin da ya kamata a gyara sai a yi ƙorafi a comment saboda a gyara. Masha Allah, Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar.